Akwai wani icce na nan da ake kira da suna taramniya. Ta iya yiwuwa wannan sunan ya zama baƙon suna a wajen mutane 'yan birni, amma 'yan uwanmu mazauna karkara wannan iccen ba baƙon icce ba ne ba, ana kiransa da suna taramniya. Taramniya icce ne mai matuƙar tasiri ga lafiyar ɗan adam, yana da amfaninnika da yawa. Daga cikin irin amfanin da yake yi shi ne ana amfani da shi wajen haɗa magani irin na ƙarin ni'ima, kamar macen da haka kawai sai ni'ima ta ɗauke mata. Idan ana son a kawar da wannan abun cikin sauƙi, a nemi ‘ya'yan kwalba, irin abin da ake cewa kwalba, ‘ya'yan kuka kenan. Idan aka fasa ‘ya'yan kuka, akwai wannan farin abun na ciki, to ba shi ba, ƙanana ƙananan ɗiyan masu tauri wanda ba sa taunuwa, wanda yara sukan soya suna tauna, ana ce masa ƙurmus. Wannan ɗiyan kuka ‘yan ƙanana na ciki su za a haɗa da sassaƙen taramniya da citta da kanamfari, a kai su niƙa ko a daka idan za a iya. In ana son ‘ya'yan kukan su daku ta daɗi, to a soya su sai sun fi sauƙin dakuwa. In aka yi garin su, shikenan, mutum sai a ba wa mace ta riƙa sha a madara ko a zuma. Insha Allahu yana dawo da ni'ima sosai. Sannan mutumin da abinci baya narke masa a ciki, in ka ci abinci sai abincin ya ƙabe-ƙabe a cikinka ya ƙi narkewa, to ba shakka wato in aka samu wannan taramniya, ganyen ko sassaƙen, mutum yana dafawa ana sa ‘yar jar kanwa kaɗan ana sha, to za a kawo ƙarshen wannan matsala da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.